Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Ka san duk inda aka yi maganar watan Ramadana, mataki na gaba shine zance na maganar sallah. To Dan Ahmadu Textile ya kawo maka sauƙi 100% kan maganar mallakar kayan sallah a ko ina kake a faɗin duniya. In dai har sutura kake buƙata wanda zaka sanya ranar Idi daga baki ɗaya lokacin da za a shafe ana bukukuwar sallah, tabbas Dan Ahmadu Textile ya kawo maka wannan sauƙi. Zaka iya lalubarsa a kan lambar wayarsa ta 08123545050 domin ganin cewar ka samu mallakar kaya duk irin wanda kake buƙata. Wal'alla yaranka ne, wal'alla matarka ne, ko kai karan kanka, les kake buƙata, shadda kake buƙata, atamfa kake buƙata, hasali har da hulunan da zaka sanya a lokacin da za a yi wannan bukukuwa na sallah gabaki ɗaya, Dan Amadu Textile ya kawo maka sauƙi ko shakka babu. Lalube shi a ko ina kake a faɗin duniya, kayan ka za su kai maka ko ina kake a faɗin duniya insha Allah, domin ganin cewa kayi bukukuwan sallah da waɗannan sutura naka masu kyau ko shakka babu. Kada ka manta, lambar wayar 08123745050. Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 19 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su, musamman fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san fa a nan abubuwa sun faru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu damar da ya kamata ce ta yi amfani da shi, amma ta yi wasa da wannan damar. Ana iya cewa yanzu ta sallama kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Saboda yanzu idan City ta lashe wasanni da take da shi a hannunta gabaki ɗaya, za ta lashe gasar ajin Premier sakamakon wannan kunnen doki da Arsenal ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves karawan da suka yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Za dai mu dubi waɗannan bayanai dalla-dalla daga karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, mu ga yadda wannan kunnen doki zai zame wa Arsenal damuwa ƙwarai da gaske, idan dai ba wai ƙungiyar ta Manchester City ita ma ta kwafsa ba ne a cikin jerin wasannin da suke tafe a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan bayanan kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu karkare bayanai da muka faru kan maganar cin zarafin Vinicius Junior, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, da ɗan wasan baya na Benfica a karawar da suka yi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu dubi ƙarin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban kan wannan al'amari ko shakka babu a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Kazalika akwai bayani a birnin Barcelona nan ma, musamman kan maganar raunukar 'yan wasa. Shin ina ka kwana kan maganar raunin Pedri, ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ta Barcelona gabaki ɗaya, har ma da wato makomar Marcus Rashford duka a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske? Za ka ji dukkan waɗannan bayanan da muke ɗauke da su, har da kalaman ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. Duk muna ɗauke da cikakken bayani kan wannan al'amari. Kazalika za mu karkare bayani a birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, musamman kan al'amarin da ya shafi maganar mai horaswa da ƙungiyar take shirin kawa a daidai wannan lokaci. Za ka ji cikakken bayani kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a kasuwar masu horaswa da ƙoƙarin da take, inda ta dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewar abubuwa sun kammala, ta kuma wato kame horaswa da take ganin shine dace da abin da take ƙoƙari a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan gabar. Ka san me, ba tare da ɓata lokaci ba, ba wasu bayanai da yawa muke ɗauke da su ba, amma bayanai ne masu muhimmancin gama gaskiya. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kawai, mu taɓa alli daga wannan wurin ko shakka babu. Saboda al'amarin Arsenal yana bani mamaki. Me yasa nace maka yana bani mamaki? Ƙungiya ce wacce duk mun yi ittifaƙin cewa in dai an zo ga matakin nagarta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, babu wanda zai iya taka ta da ita. Zurfin tawaga ba wanda ya kai ta. Ana maganar 'yan wasa masu nagarta, babu wanda ya kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Koci mai horaswa mai nagarta akwai shi ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar. Amma suna gwada kamar ba su taɓa tsintar kansa irin wannan gurin ba. Suna gwada kamar ma ba san me ake ciki ba gabaki ɗaya fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar ba su ba ne ƙungiyar da kakan wasa uku da suka wuce sun yi wannan takara gabaki ɗaya.
Sun kasance a irin wannan matakin duka. Ya kamata ce sun fahimci duk wani matsin lamba da duk wani tashin hankali da ƙungiya take tsintan kanta a ciki idan suka samu kansa irin wannan mataki da suke a halin yanzu. Amma Arsenal guda suke kamar ba su san ma me ake ciki ba gabaki ɗaya. Abin yana matuƙar bani mamaki, alhajin Allah. Wannan kakan wasan fa Arsenal ta yi kunnen doki ɗaya har guda bakwai ya zuwa yanzu. Abin yana bani mamaki. Kuma duk in ka duba ƙungiyoyi ne irin su Wolves ɗin nan, irin su Brentford ɗin nan, duk su ne suka yi ta kwafsa da su. Wasannin da ya kamata a ce sun lashe su, su ne wasannin da suke ta kwafsa a fafutukar da suke na ganin sun lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasanni kamar kara da su ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gaban magoya bayan su, wasa da suka murza da Manchester United ta doke su. Kai, ina ga har su manya suna kira na tsakar dare, ni ba bacci ne ba. Wallahi talla na tashi a wasan nake kai bacci nake ji, kawai da kwanta ne bacci, saboda na gane ni na ma fi ƙungiyar ta Arsenal zama a matakin kwanciyar hankali a daidai wannan gabar. Ƙungiyar da ya kamata a wani mataki a ce sun tura tazarar makin su ya kai tazarar maki 11 a wannan teburi tsakaninsu da City, suka bar shi a 7. Sun samu damar da za su iya dada wannan tazara zuwa matakin tazarar maki 7, suka bar wannan tazara ta yanke ta koma matakin maki 5, inda City take da kwanton wasa a hannunta. Tazarar maki 5 da kwanton wasa, in har Pep da tawagar 'yan wasan suka doke Newcastle United ma a ranar Asabar da wuri, tabbas za su samu nasarar tsintan kansu a matakin tazarar da ke tsakaninsu da Arsenal. Tazara ne na maki guda 2 kacal a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar yadda nake faɗa ko doshi, ƙofa suke buɗewa suna mika takardar gayyata wa City, suna kuzo kuzo kuzo, kuma gashi suna kan tahowa. Billahi lazi ina ga maka City suna kan tahowa. A wannan matakin da muke a halin yanzu, iyakacin makin da Arsenal za su iya samu a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier nan shine 91. In har City ta lashe wasanni daga baki ɗaya, za ta zarce wannan 91 yanzu haka da muke magana da kai. Ko babban matsalar Arsenal a halin yanzu shine suna mataki ne na matsin lamba, suna mataki ne na gwagwarmaya, suna mataki ne na su kansu ma ba su san abin da ya kamata ci sun yi ba. Saboda wannan faɗuwar guzuma a mintuna 45 na biyu na wannan wasan abu ne da idan ka gani a matsayinka na magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, dole wannan abin ya dame ka, ko ka ki ko ka so. Dole abin ya dame ka. Ina ganin sarkin yaƙin Arsenal shi ya fara kira na tashi a wasan. Nace ka wallahi bacci zan yi, ba zan biye ku ba. Yawa, musamman masu matan nan. Matarka za ta tashe ka, ni waye zai tashe ni? A to maganar gaskiya. Kawai na kwanta ne bacci na, hankali na kwance. Bai Yusuf ya kira ni ban ɗauka ba, ina ga da shi da manya duk sun kira ni ban ɗauka ba. Zan manya ɗan adawa shi dama manya. Ina ce musu Arsenal ma za su ci Premier, ce ba ina ba zai yi ba. Wai yana gani na yi bayanin cewar Arsenal tana iya lashe kofuna guda huɗu a wannan kakan wasan, yake matarsa gaskiya abin da ne bai dace ba. Wallahi tallahi. Yace mata wai gaskiya bai ji daɗin kalamai ba. Saboda bayanin da ya na cewar Arsenal tana mataki mai kyau. To gashi sun fidda kansa a wannan matakin. Kafin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, ba a taɓa samun wata ƙungiya wacce take saman teburi, ƙungiyar da ke ƙasan teburi a wasa da suka buga ta karɓi maki a nesa ba sai a wannan karan. A gasar ajin Premier ba a taɓa samu ba sai a wannan karan. Arsenal da ta zo ta yi wannan shiri ta kuma kwafsa a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske. Billahi lazi na ga maka yanzu ba dole wannan zace na maganan kamfanin wato kwalabe ya dawo gaskiya. Dole ne. Yau kamar da tura suke faɗa bottling company, abinda an dada wannan zancen yanzu gaba ki ɗaya, saboda Arsenal sun shiga matakin sallamar da wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi na ga maka, kuma abun mamaki ma yake bani gaba ki ɗaya. Abun mamaki yake bani gaba ki ɗaya a daidai wannan lokaci. Bayani shine ƙungiyoyi irin su Wolves, idan muka zo sharhi a karawar wasannin su da ƙungiyoyi waɗanda suke saman teburi, cewa muke a habdu Allah wasa ne mai sauƙi, rabu da su, doke su za a yi, wasa ne mai sauƙi. Amma Arsenal sai da suka tabbatar da cewa sun saka wannan wasan yayi wahala ƙwarai da gaske, karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ko shakka babu. Bayani shine ko kullum musamman ni ma in na zauna ina wannan zancen, in dai na zauna zan yi wannan zancen in ce maka ahab, magana ta gaskiya shine babu tawagar da ta kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ko a farkon wannan faifan bidiyon na yi wannan bayanin, amma kuma matsalar shine in har an yi ittifaƙin cewa ba tawagar da ta kai naka, amma ba ka iya lashe wasanni, ka gane ai, ba ka iya lashe wasanni musamman idan ka tsinci kanka a matakin matsin lamba, to nagartar tawagar kan nan fa aikin banza ne. In gama gaskiya, duk lissafin ka aikin banza ne in har ba za ka iya doke ƙungiyoyi da kake tunkara lokacin da kake matakin matsin lamba ba. Shi da kansa Arteta ya ittifaƙin cewa a mintuna 45 na biyu a wannan wasan sun yi faɗuwar guzuma karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Wolves ne ba, Wolves ne ba.
A ƙungiyar ƙwallon kafa mintuna 45 na farko Arsenal sun samu damarmakin da ya kamata ce sun gama da wannan wasan gabaki ɗaya. Amma nake bari a je hutun rabin lokaci a dawo. An dawo, sun samu dama, sun zira ƙwallo 2-0. Kaga ana iya cewa wasa ya ƙare. Abin da ya kamata kenan, a ce wasa ya ƙare gabaki ɗaya a wannan wurin a daidai wannan lokaci da Piero Hincapié ƙwallonsa ta tabbata. Amma abin da ya bani mamaki shine ba a daɗe ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta zira ƙwallo. Duk da wannan ɗan wasan da ya zira wannan ƙwallon, Bueno, tabbas ya zira ƙwallo mai kyau ƙwarai da gaske, tun da ya nuna iyakar iya wannan nagartarsa ne a wannan mintin da ya zira wannan ƙwallon, ko shakka babu. Da aka ci gaba da taka wannan wasan, wallahi ina ganin an ɗauko wannan Edozien, nace to ga mai cin wasan. Nace to ga ɗan wasan da zai lashe wasan gabaki ɗaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta, wato menene sunan su, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a daidai wannan lokaci karɓi musu maki. Kuma shi zira ƙwallon shine ɗaɗa ƙwallo ta bugi jikin Riccardo Calafiori ta faɗa zare cikin kwanciyar hankali ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal ɗin wannan kara da suka yi. Bayani shine ko idan na kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar, sai in ga Pep Guardiola gogewarsa tana iya saka Arsenal ɗin a mataki mai kyau domin ganin kyau, ko in ce tana iya saka City a mataki mai kyau domin ganin kyau ta lashe wannan wasa. Shikenan. Gaskiyan zancen kenan kawai malam. Gogewar Pep Guardiola ita ne za ta tallafa City ta lashe wannan kofi cikin kwanciyar hankali idan Arsenal ba su ba a hankali ba. Kuma daga karawa da Newcastle United da City za ta yi, wannan ana iya cewa dama kenan na farko da City za ta iya amfani da shi domin ganin cewa ta nuna wa duniya maganar lashe gasar ajin Premier yana nan a hannun ta ƙwarai da gaske. Dan bana tunanin wannan togar Arsenal din ba za su ƙara barar da maki daga zuwa ƙarshen kakan wasa ba. Za su bar da irin ƙwallon da suke buga nan ba. Kuma akwai wani dogon lokaci da za su ɗauka suna taka manya-manyan wasanni masu muhimmanci, farawa daga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a ƙarshen wannan makon a ranar Lahadi mai zuwa. Bayani kenan ba, ina ga ma gaskiya. Ka Arsenal sun bani kunya gaskiya. Arsenal sun bani kunya. Dan yanzu City suna ji a jikinsu cewa mutanen nan sun san da zuwan mutanen nan, sun san muna nan muna wato takawa, muna numfashi a kusa da wuyansu. Mutanen nan sun san muna nan dab da dab tare da su. Wallahi na ga maka, a City yanzu duk wani matsin lamba da ake bayani za a ce ai man ka san abin da ake faɗa kenan. To ake ai Man City ne. Dan haka Man City akwai abin da za su yi irin wannan matakin saboda dama su sun saba zuwa. To gashi nan sun nuna cewa tabbas akwai abin da za su yi saboda sun tsinci kansa irin wannan matakin, saboda Arsenal ta buɗe musu ƙofa. Kuma Arsenal damarmakin da ta samu, ya kamata ce duk wannan zance ta riga ta bisu ne shi yanzu ba. Duk wannan zancen an riga ajiye shi na saman City ne, a'a za su kwafsa, a'a za a yi wani bayani da ya shafi maganar wannan wato shirman da suka, duk wannan ya kamata a ce sun jefa shi a kwandon shara an manta da shi gaba ɗaya. Amma Arsenal ta dinga buɗe ƙofa, Arsenal ta dinga buɗe ƙofa, yanzu gashi an zo ƙofar gashi kuma sun buɗe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a fafutukar neman lashe wannan gasa. Kakan wasan shekara ta 2022 zuwa 2023, a wannan lokacin wani dogon tafiya Arsenal ta yi na wasanni huɗu ba tare da nasara ba, ta kunnen doki guda uku, ta rashin nasara guda ɗaya. A watan Afrilun shekara ta 2023 kenan. 2023 zuwa 2024, wannan kakan wasan rashin nasara suka yi guda biyu a jere a jere a karawa da ƙungiyoyi daban-daban. Kuma a wannan lokacin tabbas shine abin da yasa suka sallamar da wannan kofi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. 2024 zuwa 25 sun yi rashin nasarori ne a wasanni da suka fafata, wanda ina ga kai wasa huɗu ma da ba su samu nasara a ko ɗaya daga cikinsu ba. 25 zuwa 26, wannan kakan wasan kenan. Wannan kakan wasan kan ma abin ya fi munana. Watan Janairu wasanni uku sun barar da maki, kunnen doki biyu, rashin nasara ɗaya a karawa da Manchester United. Gashi yanzu mun shiga watan Fabrairu, sun yi kunnen doki guda biyu a jere. Kunnen doki guda biyu karawa da Brentford a tsakiyar makon da ya gabata. Gashi yanzu karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, wanda kwantan wasan su ne ma aka ɗauko aka kawo musu wannan lokacin su buga, wanda ana iya cewa rinjaye ne ga ƙungiyar ta Arsenal, sakamakon cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan gabar ƙungiya ce wacce, ka gane ai, ƙungiya ce wacce za ta fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao da ita da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To City wasan da ya kamata su buga da Crystal Palace ne. Crystal Palace kuma suna murzali da a gasar cin kofin Conference League. Kaga ba su isa su ɗauko wasan su a gasar ajin Premier a ce za a buga shi a lokaci guda ba. Shi yasa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace inda tawagar 'yan wasan suke can, shi ma City Pep ya samu lokacin da zai huta kafin tunkarar wannan wasa. To shine fa abin da yasa sai Arsenal suka samu wannan dama, tunda ba lissafin mahukunta a gasar ajin Premier ba ne, amma saboda an samu ƙofar da za a iya buga wannan wasa, shi yasa suka kashi wannan wurin. Sai aka ce to Arsenal, yanayi ya ba ku rinjaye, ku yi amfani da wannan rinjayen. Duk da haka sai da Arsenal ta kwafsa.
Duk da haka sai da Arsenal ta kwafsa. Billahi lazi. Duk da haka kuma a watan Disamba wannan Wolves ɗin da kake gani sun zaunar da sun gwada musu cewa idan dai wasa da mu ne, to ba a tashi ba sai an tashi. In baka manta ba, da kyar Arsenal ta sha a wannan karan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, musamman ma in kai la'akari da cewa a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal aka buga wannan wasan a filin wasa na Emirates. Maganan kenan ba. Kuma gashi yanzu wasan sa na gaba wasan hamayya ne na birnin London. Da ina cewa Tottenham shirme ne, amma na ga Abubakar Musa yanzu yana bayani yana cewa za su dawo. To ina ga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ce damar su na ganin sun dawo gaskiya. Tunda sun kame horuswa sabo, Igor Tudor, wanda mai horuswa ne da ya ƙware a aikin ceto. Eh, zai zo ɗan takaitaccen lokaci aiki a ƙungiyar ka, shi dai kada ka kuskura ka taɓa bashi aikin dindindin. Ka bar shi kawai aiki na wucin gadi, ya tattare nasa nasa tafi, ka samo sabon mai horuswa. To yanzu watakila wannan kara shine kara wanda muna iya cewar fatan Arsenal ya riga da ya kammala, saboda Tottenham za su ba su wannan tabbaci a rubuce a fafutukar neman lashe wannan gasa. Ina tausaya Arsenal gaskiya. Watakila kuma wannan wasan ka iya sa su su farfaɗo, su tuno da ainihin abin da ake nufi a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Babana bayani shine Arsenal a wannan lokaci da ake, ban san ma menene abin da take buƙata ba gaskiya. A'a, matsin lambar ne musu yawa, sun saba kuma ba, saboda sun bi kamar yadda muka bayani. Kai, na ga maka Arsenal sun bani kunya kawai, shine abin da zan ƙara nanata ma a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shi da kansa ya tabbatar da cewa sun yi gwagwarmaya a mintuna 45 na biyu a wannan wasan, kamar yadda ya bayyana. Ya ce Arsenal ɗin bata iya mamaye wannan kara ba ko na minti guda, bata iya riƙe wannan wasa ba ko na minti guda. Kawai sun je ne sun sallamar da kansu ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, kuma Wolves sun taka rawa ƙwarai da gaske 45 na biyu na cikin wannan wasan. Allah ya sauke. Shine kaɗai abin da zan iya gaya maka a daidai wannan gabar. Allah ne, Allah ya sauke. Eh, Allah ya sauke shine kaɗai zancen da zan iya gaya maka a wannan matakin da muke. Alhajin Allah, billahi lazi, dan akwai damuwa. Wallahi al'amarin Arsenal sai su karawa da Wolves ne ba. Karawa ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, ƙungiyar da ke kasan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A wannan filin wasan Chelsea ta yi nasara da ci 3-1 ko 2-1 ne. Lokacin da Chelsea aka zira musu ƙwallo kan ma 2-1, nitsar da wasan suka nuna ƙwarewa, suka nuna gogewa, suka tsira da wannan wasan tare da sakamakon su cikin kwanciyar hankali. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United 4-1 ta yi nasara a wannan filin wasan. Liverpool ma ina ga ta je Molineux ɗin nan ta samu nasara a cikinsa. New kai, haba malam, in aka ce za a lissafa ƙungiyoyin da suka je Molineux a wannan kakan wasan suka yi nasara, sai ka sha mamaki. Ƙungiyar da ke kasan teburi tana ƙoƙarin samun maki kada da zamana cewa ta karkare a mataki mai muni, kamar yadda ƙungiyar ta taka kaka mafi muni a gasar ajin Premier, Coventry, ta yi. Arsenal kuna fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ku je ku kunnen doki a wannan filin wasan. Haba da Allah, Allah ko wikin mun suka je nan sai sun yi nasara. Kawai dai matsalar muna iya tada faɗa ne, shine matsalar mu, amma za mu ci. Za mu ci. Yawwa, kar manya ya ci wani abu ko wiki muka je kawai za mu iya tada faɗa, ka gane, amma kuma za mu ci. Eh, mun sani kuma za mu ci su. Haba da Allah, goals ne ba. Allah ya sauke. Wallahi Arsenal ba ƙaramin kunya suka bani ba wannan kara, in ga ma gaskiya. Wannan wasan shine wasa na ƙarshe da na yi tsammanin Arsenal ta barar da maki a cikinsa. In muka manta ba ko bayanin da shi ne ba. Na yi bayani dangane da gwagwarmayar da suke a wajen gida, amma ban taɓa tsammanin a wannan karan za su irin wannan gwagwarmayar ba. Amma sai sun zai ka Arsenal. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Ku dinga salatin Annabi a wannan watan, ko Allah zai tausaya muku gaskiya. Eh, wata ne mai alfarma, wata ne mai albarka. Allah ya sa dai ka je sallah ba kai asarar lokacin ka kallon Arsenal ba. Kai asarar lokacin ka kai ba kai sallah ba ka kalli shiriri tan nan, ai abin ya maka yawa. Ga duka ga tsinka jaka kenan. Allah ya kiyaye na gaba. Eh, Allah ya kyauta. In Allah ya kyauta gaskiya, Allah ya kyauta. Mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman sansanin jerin ƙungiyoyi irin su Barcelona da Real Madrid da ma Manchester United. Amma kafin sannan, bara mu karɓi wannan sako daga shagon Ɗan Amadu Textile. Ka san duk inda aka yi maganar watan Ramadana, mataki na gaba shine zance na maganar sallah. To Ɗan Ahmadu Textile ya kawo maka sauƙi 100% kan maganar mallakar kayan sallah a ko ina kake a faɗin duniya. In dai har sutura kake buƙata wanda zaka sanya ranar Idi daga baki ɗaya lokacin da za a shafe ana bukukuwar sallah, tabbas Ɗan Ahmadu Textile ya kawo maka wannan sauƙi. Zaka iya lalubarsa a kan lambar wayarsa ta 081 23 54 5050 domin ganin cewar ka samu mallakar kaya duk irin wanda kake buƙata. Wal Allah yaranka ne, wal Allah matarka ne, ko kai karan kanka, lace kake buƙata, shadda kake buƙata, atamfa kake buƙata, hasali har da hulunan da zaka sanya a lokacin da za a yi wannan bukukuwa na sallah gabaki ɗaya, Dan Amadu Textile ya kawo maka sauƙi ko shakka babu. Lalube shi a ko ina kake a faɗin duniya, kayan ka za su kai maka ko ina kake a faɗin duniya insha Allah, domin ganin cewa kayi bukukuwan sallah da waɗannan sutura naka masu kyau ko shakka babu. Kada ka manta, lambar wayan 08123745050. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar, ƙungiya ce wacce ɗan wasan ta na wato tsakiya Pedri, bayanai suke tabbatar da cewa tabbas kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Levante shine wasan da Pedri zai dawo fagen daga ya ci gaba da murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Lissafin shine ya ɗan samu mintuna ƙwarai da gaske a wannan kara, kuma ya samu tabbaci na cewa zai kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Ana buƙatar ya kasance a matakin 100% ne a wannan lokacin, ka gane, ba wani maganar sauran wasa. Su suke farkon watan Maris Pedri ya samu kansa a matakin 100% a matakin lafiya, saboda suna buƙatar sai taka rawa a matakin 100% a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Za mu jira mu gani. Na ji mamaki da daga wannan kakan wasa Pedri ya rasa wasanni 13, kuma kakan da ta gabata wasa ɗaya kacal ya rasa, wasa ɗaya kacal ya rasa, amma yanzu ya rasa wasa 13 a wannan kakan wasan. To, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Marcus Rashford, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona, shi ma ana sa ran cewa ranar Lahadi mai zuwa, kamar da Flick ya bayyana, duk za su da fagen daga, inda shi ma Gavi tuni bai koma filin wasa. Ya taka ƙwallo a daidai wannan lokaci, ya shiga cikakken atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Muna taya shi murna gaskiya. Ya cancanci a taya shi murna la'akari da irin gwagwarmayar da ya launuka daban-daban a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To, shi ma a gefe guda, matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona, ɗan wasa Lamine Yamal, an bayyana cewa masu kula da lafiya na jerin 'yan wasa, ɓangaren masu kula da irin abincin da kowa yake ci. Kasan ƙwallo fa sai an kula da abincin da kake ci, yanayin ruwan da kake sha, yanayin yadda kake tafiyar, komai ya kamata akwai wanda sun sani. To, waɗannan masu kula da yanayin abinci da ɗan wasa Lamine Yamal yake ci sun shirya masa wani abu na musamman. Eh, wani irin yanayin abinci na musamman aka kawo wannan shiri domin ganin cewa an tallafa ɗan wasan ya san irin abin da zai ci lokacin da aka sha ruwa da kuma lokacin sahur. Ka san shi musulmi ne, yana azumi. Eh, wannan kan muna da tabbacin yana yi ƙwarai da gaske, dan an samu tabbaci gabas zai muku da arewa Yamal yana azumi. To, wannan azumin shine abin da yanzu aka bayyana cewa waɗannan ɓangare na masu shirya irin abincin da ɗan wasan zai ci sun shiryo masa abinci na musamman da zai dinga tallafa masa a wannan lokacin, saboda ya dinga taka musu rawa a lokacin da suke taka wasanni. Yace ya kamata, ya kamata gaskiya, ya kamata, ƙwallon sana'arsa ne, ya tsaya ya saurare su, ya ci abinci, amma dai kar ya ci da rana, ya ci da daddare kuma ya ci da asuba, shikenan hankalinsa a kwance. Yanzu akwai bayanai da suke fitowa a cikin sansanin Barcelona na cewa kamar fa Hansi Flick ya fara fusata. Ana ganin cewa kamar fa ƙarshen sa ya ɗauko hanyar zuwa a cikin sassanin Barcelona, shine ma zai ajiye aiki. Kuma ka san shi kullum a bayaninsa shine baya so ya saka kansa a matakin yayi abin da baya so, ko ya uzura wa kansa ko ya takura kansa. Shi yasa ya ƙi yadda ya sanya hannu akan contract na dogon lokaci a cikin sassanin Barcelona. Contract sa ɗan takaitaccen lokaci. To, yanzu ana ganin kamar fa an fara ƙure shi. Yanayin 'yan wasan da suke buga wasa, yanayin yadda wasanni suke kasancewa, yanayin yadda ake wannan gwagwarmaya a cikin wasanni da ƙorafi da ake na cewa 'yan ƙwallon wasu daga cikinsu ba sa fahimtar abin da ake ciki. Yace lokaci ne in dai suka taka rawa daga zuwa ƙarshen kakan wasa suka lashe wani ɗan kofi, shikenan zai nutsu. Yawwa, zai nutsu, musamman ma gasar cin kofin zakaru. Kuma mutanen da suke bayani akan Hansi Flick salon sa ba zai lashe gasar zakaru ba, Nura Wailare da kanki. Na kalli Hansi Flick da ba ku wanda bai taɓa ci ba. Gasar zakarun nan ya lashe ta da wannan highlight ɗin da kuke ƙorafi a kai ba. Ya ci. A Barcelona ma hasali kakan da ta kofi nawa ko ci kakan da ta gabata. Da wannan salon. Ɗan ƙwallon ku ne kawai kamata su sake jiki. Kuma ka san matsalar ita wannan salon na Flick shine idan har ya zama na cewar, ka gane ai, in har ya zama na cewar kun ƴan wasan ka na gaba ba za su iya tare abokan karawa na abokan daga ɓangaren baya ba, sai wannan pressing ɗin a turance ba, to wallahi ka bar kan karuwa. Billahi lazi. Kuma wannan in dai ba da fa'i kai ma ka san ba ta taɓa yiwuwa a cikin sassanin Barcelona. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika shi ma wato ɗaya daga cikin 'yan takarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Victor Font, ya tabbatar da cewa sun shirya Wato wani bayani na musamman, wani tayi na musamman suke da shi wa Lionel Messi na ganin sun samu maslaha tsakaninsu da shi idan har ya zama da cewa ya lashe zaɓe. Ce a kwanaki masu zuwa zai bayyana mana wannan shirin, za mu san ainihin abin da ake ciki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan wannan al'amari, musamman idan har ya lashe zaɓe kamar yadda ya bayyana. Mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Vinicius Junior ɗan wasa ne kamar da ka sani wanda aka ci zarafinsa a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Benfica. An nuna masa wariyar launin fata. An kira shi da wato biri, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To yanzu an bayyana cewa Vinicius Junior ɗan wasa ne wanda tabbas ya ji daɗin ƙoƙari da Kylian Mbappe ya yi na ganin ya tallafa masa tare da kare masa mutunci a wannan lokacin da aka murza wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Ya ji daɗin yadda ya kare shi, ya ji daɗin yadda ya ta binsa yana nuna goyon bayansa 100% a sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid a cikin filin wasa. Ni nakan na faɗa na ce ya burge ni ai. Wallahi ƙoƙari sosai, ya burge ni 100%, ya gwada wa Vini ana tare wallahi ko ba komai. Ya yi ƙoƙari. Mbappe yake sau biyar Cristiano ya kira Kylian Mbappe da me suna abin da biri sau biyar, yake kira shi sau biyar, ya gaya masa biri sau biyar. Yace tab, gaskiya Vini ya ji jiki, dole je ya korafi. Kuma shi ma Cristiano yana da gaskiya, bai kamata ya rufe bakinsa ba. In dai har yana da gaskiya kenan ba, bai kamata ya rufe bakinsa ba, amma ya rufe, wanda hakan ya nuna rashin gaskiya ƙarara a fili ko shakka babu kan al'amarin ɗan wasa Vinicius Junior da wannan ɗan wasa Rui Costa, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. An ce saura kiris da shi da ɗaya daga cikin mahukunta a Real Madrid su ba mata iska. Wallahi tallahi, wai ya je na ƙoƙarin shiga ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne. Saura kiris ga maka a ba mata iska, aka shiga aka tare, aka tare, aka tare kar abubuwa su munana, shikenan aka bar al'amarin kawai ya wuce haka. Yanzu dai an bayyana cewa ita kanta gwamnatin ƙasar Portugal tare da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA duk sun shiga mataki na yin bincike kan wannan al'amari. Eh, ana bincike ne, bincike muke, ana bincike ne, ana ƙoƙarin samun tabbaci na ainihin yadda wannan lissafi zai kasance karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica da Real Madrid a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kamar yadda bayanai suka nuna. Na ce to a karkare binciken, za mu ji gaskiyar bayanin, amma matsalar shine in aka yi binciken ma ba za a samu tabbaci kan abin da muke so a samu tabbaci ba, saboda tabbacin da muke buƙata shine ɗan wasan ya faɗi waɗannan kalaman. Ban sani ba ko akwai wasu na'urori da za su iya binciko ainihin abin da wannan ɗan wasa wato Cristiano ya faɗa gaskiya, amma nahiyar Turai ne. Eh, muna tunani a matsayin matakin abubuwan da muka sani ne, mu su bar su aiki akan matakin abin da su ma suke da shi a daidai wannan gabar. Kan fafutukar kawo sabon mai horaswa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yanzu fa maganar sabon mai horaswa kamar tana kasa tana dabo ne, saboda irin rawar da Arbeloa yake taka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Saboda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa za a jira a ga menene abin da zai faru da Arbeloa, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din tana taka rawar gani a cikin jerin wasannin ta ko shakka babu. Kai shaida ne, ni ma shaida ne. An bayyana cewar idan har Arbeloa ƙungiyar ta Real Madrid bata yanke hukuncin ɗaukansa ba, to mutumin da yake mataki na biyu a wannan jadawali shine mai horaswa Jurgen Klopp, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar wasu daga cikin mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suna ganin tabbas shi mai horaswa ne da zai iya wannan aikin, amma har zuwa yanzu ba wani maganan wani tai, ba wani zance da ya shafi maganar wani yarjejeniya na cewar mai horaswa Jurgen Klopp ya zo ya kama aiki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Cikin mintunan ƙarshe ƙwarai da gaske mu dangana sansanin Manchester United, su ma zance ne na maganar mai horaswa, wanda bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United yanzu ta shiga amfani da wani salo ne wanda zai ɗauki lokaci, saboda suna buƙatar su sharhi ta hanyar da ya dace, su tantance bayanai ta hanyar da ya dace kafin ɗaukar sabon mai horaswa a sansanin wannan ƙungiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske lissafin su kenan, lissafin su kenan gabaki ɗaya daidai wannan gabar. An ce za su sharhin ma tare da ɗaukan bayanai har da mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar a daidai wannan lokacin, duka ƙoƙarinsu na ganin sun tabbatar da mai horaswan da suke buƙatar ɗauka wanda ya dace, saboda ba sa so su yi kuskure kamar yadda suka yi kuskure lokacin kawo mai horaswa Ruben Amorim a lokacin da ya karɓi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. United ɗin a gefe guda an bayyana cewar da ita da ɓangaren Harry Maguire duk suna so Maguire ya kasance a cikin sansanin Manchester United. Kwarai ku da gaske suna so ya kasance a wannan ɓangaren, amma kuma zamansa a Man U ya ta'allaka ne akan maganar albashinsa da kuma yanayin tsayin kontragin da Man U take da aniyar bashi.
Maguire an bayyana cewa yanzu haka yana da tayi daga ƙasar Saudi Arabia da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wanda idan har tayin Man U kuɗin da za su bashi bai kera wannan ba, to tabbas da yiwuwar Harry Maguire tattare nasa nasa ya dangana ɗaya daga cikin wato sansanin ƙungiyar ta AC Milan ko ƙasar Saudi Arabia, kamar yadda bayanai suka tabbatar. A shi ma Kobbie Mainoo, bayanai sun tabbatar da cewa shi da Manchester United har yanzu ba su kulle yarjejeniya kan maganar sabon contract sa ba, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kai, a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.